Maɗaukakin sarki a ɗan taƙaice saboda yanayin lokaci. Falyatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله أعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعو إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Malam Harisu Ismaila Sabon Sara, Allah ya saka da alkhairi, Allah yi wa rayuwa albarka. Kusan ayoyin da ya karanto mana a wannan taro mai albarka kamar ya rage wa malam aiki ne. Dama abin da ya tara mu a nan manasaba ce ta aure. A cikin maudu'in da za a yi magana a kansa, malamin da ya gabata wanda ya gabatar da karatun Alkur'ani ya faɗa mana faɗin Allah Maɗaukakin sarki inda ya faɗi siffar macen da idan an tashi aure ba za a aure ta ba, ya ce kuma ga mai siffar da za a aura. Kuma ya faɗi namijin da idan an tashi aure ba za a aure shi, kuma ya ce ga irin namijin da za a aura. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga dalili. Allah ya sa mu dace. Za mu shiga kai tsaye, za mu gabatar da malaminmu kuma sheyinmu kuma Dakta Malam Umar Sani Fagge. Abin da za a yi magana a kansa a wannan taro mai albarka shine haƙƙin da Allah ya wajabta wa miji akan matarsa ya sauke, da kuma haƙƙin da mata take da shi akan mijinta. Shine dai maudu'in. Kuma a yi min afuwa, ina son ɗan wani taliki guda ɗaya. Ni ma a maulidin Malam Sayabi Bako na ji shi a wannan shekara. An ce idan kuna neman sufi mai tafiya da ƙafafuwansa, to gashi Allah ya kawo mana shi. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka tsawon kwana, Allah ya ƙara buɗe ƙirjinka. Ni shaida ne, na yi imani da Allah, maganarka tana ƙara wa zuciya imani. Allah ya saka alkhairi. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, a wannan dare mai albarka, a wannan mahalli mai albarka, za mu tattauna akan haƙoƙin ma'aurata. Amma kafin da shiga magana kan haƙoƙin ma'aurata, akwai buƙatar faɗakarwa guda biyu. Ɗaya, mu mai yadda musulmi ne, Allah Maɗaukakin Sarki mai yadda mahalicci ne. Da wannan siffar ta alkhaliku, Allah ya cancanci kowa sai ya bi shi, don shi ya halicci kowa kuma shi halicci komai. In ya ce ka yi, dole ka yi. In ya ce ka bari, dole ka bari, ko ba sai ya baka lada ba. In ya ga dama ya baka lada, falalarsa ce. In yusibna fa bi mahadil fadali, wa in yu'azzib fa bi mahadil adali. Fawzu sa'idi indahu fil azali, summa shaqi summa lam yantaqili. Wanda da ya samu kansa musulmi, shi sunansa tsallake rijiya da baya, shine musulunci. Saboda Ubangiji ya ce ya gama halittarsa, da ya halittar kawai sai raba biyu, minhum mu'minun wa minhum kafir. Wa'insu mu'mini, wa'insu kafirai. Wanda duk ya shiga cikin jerin kafirai ya gama. Dukkaninmu nan ba wanda ya shawarci Allah, ba wanda iya wani abu, kawai sai samu a musulunci, shine tsallake rijiya da baya. To amma yanzu sai aka waye gari ba ma ganin kimar musulunci. Da abin da za mu yi ba ma lissafin mu musulmi ne. Wannan musuluncin mun ga Abul Anbiya Ibrahimu alaihi salam, wanda Allah ya ce shi ba tara yake ba, ya kai 10, kuma karansa ya kai tsaiko, amma ce yake rabbana waje anna muslimai ne laka wa min zuriyatina ummatan muslimatan lak. Shi da ɗansa Isma'il alaihi salam da zuri'ar so yake Allah ya sa su mai da su musulmi. Mun ga wasiyar da i wadda Annabi Yaqubu alaihi salam ya wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Wannan haka Allah ke ta nusar da mu. Aka zo kan karimun Ibnu karimin Ibnu karimin Ibnu karimin, mai daraja dan mai daraja dan mai daraja dan mai daraja, Yusufu alaihi salam, dan Yaqubu alaihi salam, dan Ishaq alaihi salam, dan Ibrahimu Khalilullahi alaihi salam. Amma cewa yake rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fadir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Abin da ya roƙa kina Allah karɓi ransa musulmi. To wannan musuluncin, abin da yasa nake so in faɗakar da mu, mu dinga tuna duk abin da za mu yi mu musulmi ne. Yau harkar tattalin arziki da samun abin duniya ya kiɗima mu. A ƙara tsarin ilimi na tattalin arzikin ƙasa, abu uku ne rak a duniyance. Shine na ɗaya shine mutum. Mutum. Abu na biyu, buƙatun mutum na ci da sha da mallaka da wane ne, su ne abu na biyu. Abu na uku shine abin da za a biya buƙatun da su. To in ka ɗauko buƙatun mutum, ka ɗauko abin biyan buƙatun mutum, ba daidai suke ba. Buƙatar ta haura abin biyan buƙatar. Yadda za ka saita su ka rayu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali shine ilimin tattali. To amma a musulunci abu huɗu ne: mutum, buƙatar mutum, abin biyan buƙata, sannan plus muslim, ni musulmi ne. Buƙatar mutum a mazauninsa na mutum sakandami ba ta da iyaka, amma musulmi yana da buƙatun da musulunci bai da su ba. Hanyoyin da zai bi ya samu abin biyan buƙatar akwai wanda musulunci bai da su ba. Saboda haka idan wanda ba musulmi ba sun fito da hanyoyinsu na samun dukiya, to musulmi bai kamata su tafi a makance ba. Kamar yadda yanzu ake, sai a fito da wannan ciniki ta online, a fito da wannan Sai mutane su tafi kawai. Kai ka ce Allah ba aiko Annabi alaihi salam ba, mai tambayar ni fa musulmi ne, duk hanyar da na matara dukiya in na je gaban Allah ba zan wuce ba sai ya mun tambaya biyu. Duk wanda ya je gaban Allah ya tsaya ba zai wuce ba sai masa tambaya huɗu. Sai an tambaye shi numfashinsa tun daga ran da ya balaga har mutuwa, sai wa Allah bayani zare da abawa. Sannan sai an tambaye shi gangar jikinsa tun daga ƙuruciya har lokacin da ya mutu, sai ya faɗi yadda ya da jikinsa. Sannan abu na uku, dukiya. Ita tambaya biyu ake: ta yaya ya same ta, kuma ta ina ya kashe ta. Na huɗu, za a tambaye shi iliminsa, wani irin aiki ya da shi. To wanda ya san akwai wannan tambayar a gabansa, bai kamata irin yadda yanzu muke tafiya kara zuba ba. To sannan sai in dawo maganar aure. Maganar aure ita ma a mazauninmu na musulmi, wannan ayar da malamin ya jawo da ya karanta tana nuna mana mu fa muna da bambanci da sauran halitta. Aure sunna ce ta ɗan adam, da shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta mutum da sauran dabbobi. Amma a musulunci sai da aka ware mutanen da ba za a yi aure da su ba. Ubangiji shi ce la tankihul mushrikati hatta yu'minna, kar ku auri mushrikai mata har sai sun yi imani. Sai Allah ya ce baiwa ku yanga mumina ta fi ya kafira, ko da ta burge ka da kyau ko wani mukami ko wani asali ko wata dukiya. Sai Allah ce kada kuma ku aura wa kafirai 'ya'yanku mata musulmi, ko da sun burge ku da ƙarfin mulki ko dukiya ko wani ilimi ko ta ɗaukaka. Sai Allah ce ula'ika yad'una ilan nari, waɗannan auratayya da su jan mutane suke zuwa wuta. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi iznihi, Allah kuma gayyata yake a zo a tafi aljanna a sami ya samu gafara. Shabla ibn Fodi ta gamu da wallahu bi rahmatihi a cikin tafsirin sa Diya'ut Ta'wil fi Ma'ani Tanzil ya ce wannan kalmar wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi iznihi ana nufin aure invitation ne na tafiya aljanna. Duk wanda i Allah ya danka masa, in ya ga dama ya alkinta, in ya je kiyama ya miƙa ya wuce, in ya ga dama ya wulaƙanta, shikenan ya rusa shiga aljannarsa. Saboda haka auratayya ita ma shari'a ce. Ita ma yanzu musulmi an zama kara zube. Ya musulma za ta tadda kafiri ta ce ya mata ai ƙasarsu ɗaya. Haka za a yi iyaje suna ji suna gani ta ce aure za ta yi bayan wanda ya halice mu ya ce kar a yi. Amma kowa ya sani Ubangiji ya ce duk wani kangararre da mutumin kirki kowa ya yi yadda yake so, amma ya sani inna rabbaka labil mirsadi, Allah yana madakata, yana jiran kowa, baya gaggawa. Wanda ya gyara tsakaninsa da Allah ruwansa, wanda ya bari ta ɓaci shi ma ruwansa. To zan dawo kan aure, amma kafin ne magana akan haƙoƙin ma'auratan, ina so in ja hankalinmu akan suna da Allah yake da shi, man azharal jamila wa sataral qabiha. Allah shine wanda ya bayyana kyawawan abubuwa ya binne miyagu marasa kyau. Sufa Allah ce wannan, ya man azharal jamila wa sataral qabiha, wanda ya bayyana abubuwa masu kyau ya fidda su a fili, marasa kyau kuma da ya rufe su. Daga jikin ɗan adam inda za mu fara gane Allah haka yake, daga jikin ɗan adam Ubangiji ya bari fuskarsa ta fito a fili don guri ne mai kyau, amma gurin da yake bayan gari sai Allah sa shi a matsi matsi, ko ba tufa jikinsa ba za a ga gurin ba, don ya nuna mana shi Allah alheri yake bayyanawa, duk abin da yake kishi alheri baya son ya fito. To don haka ɗan adam an halicce shi da siffa guda biyu, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqawaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Zuciya ko kai na mutum an kimsa mata tsoron Allah, an kimsa mata fajirci, amma wanda ya da ya fajircin ya turmuza zuciyarsa, ya turmuza kansa, ya illata ta, Wanda ya inganta ta, ya tsarkake ta, ta zama tas, to wani ya samu babbar riba. To tunda ɗan adam yana da wannan siffofi, in ya maka alheri to shafin alherin ya buɗo maka, in yi wa mutum sharri to shafin sharrin ya buɗo masa. Akwai wani malamin mu yana gaya mun cewa su ma malaminsu ne, idan wani abu ya faru da wani ya ce kai wani mutumin kirki ya mun kaza, ya ce to ya maka kirki ko? Wato ya na gaya masa cewa ba fa haka yake shi kaɗai ba, akwai waccan sifar wannan ya nuna maka. Da ya yi masa wani abu na rashin kirki wani ya ce to ya nuna maka wannan ko? Yana nuna maka cewa ba fa haka yake kaɗai ba, akwai alheri tare da shi, wannan safin ya nuna maka. To man azhara al-jamila wa satara al-qabiha, siffa ta Allah da Ubangiji yake son ya rufe miyagun halaye, ya fito da kyawawa. So sai ya gaya mana abu guda ɗaya: wala zai khalaqa min al-ma'i basharan waja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Ubangiji shine daga ɗigon ruwa, ɗigon mani, ya halicci mutum. Da ya halicci mutum sai ya masa siffa guda biyu, ja'alahu nasaban wa sihra, sai ya samar masa nasaba, wane ɗan wane, jikan wane, tattaɓa kunnen wane, inhihin wane. Sannan ko sai ya sa sarakuta a tsakani. To da nasaba da sarakuta rufe sharri suke, fito da alheri suke, shine azhar aljamila wa satar alqabiha. Ta ina nasaba take fito da alheri, take rufe sharri? Na farko, an yi aure, an haihu. Wannan haihuwar da aka yi, wanda aka haifa ya sunansa? Ya sunansa? Ɗa. Wanda ya haihuwar fa sunansa uba ko mahaifi ko? To tsakanin mahaifi da ɗa me ya kamata a samu? Shine mahaifin zai tarbiyyanci ɗan, zai saita shi, shi kuma ɗan zai saka da alheri. Farko zai zama mai kyautatawa, zai zama mai jin nauyi, zai zama mai kunya, zai zama mai girmamawa. Kaga fuskokin sharrinsa an rufe su a nan. To bayan an sami mahaifin nasa haka, sai zama na kakansa in yana nan, dole alherinsa shi zai fito da shi gurin kakan ya rufe sharrin. To sai a waye gari kuma mahaifin yana da yayye, yana da ƙanne. Wannan yayyen mahaifin da ƙannen mahaifin dukkaninsu baffannin mutum ne. Ko sunansu ba a iya faɗa sai an sakaya da wata girmamawa. A duk lokacin da yake tare da wayannan, to fa ba dama ya fito da sharrinsa, sai dai fito da alherinsa. To kaga nasaba ita ce take rufe sharri, take fito da alheri. Haka wajen mahaifiya, ita ma ta fi mutum, dole tsakaninsa da ita akwai jin nauyi. Shi sa Ubangiji ke cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wa khafid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ce iyaye su girmama mahaifa, su faɗe su da kyakkyawan kira, su kiransu da kyakkyawan kira, su tausasa musu, kada su taɓa nuna gajiyawa ko kuma ƙosawa da duk abin da suka zo da shi inda bai saba wa Allah ba. Saboda haka Annabi alaihi kuma ya ce al'ammu sinul abi, baffan mutum uba ne, daidai yake da mahaifi. Da abin da mutum zai na girma mahaifinsa, haka zai wa wan mahaifinsa ko kanan mahaifinsa na jin nauyi, yin kara da yin biyayya. To an samu wannan. To mahaifiya ma haka za a yi mata. Idan tana da yayye ko ƙanne, su ma sun zama kawunan mutum in maza ne, in mata ne kowace ta zama innar mutum, in mace ce ta zama babarsa in ta ɓangaren mahaifinsa ne. To wayannan sunaye da dangantaka da ake da su rufe sharri suke na ɗan adam, su fito da shafin alherinsa wajen mu'amalarsa da wayannan. To idan ya sabu da wannan, to duk inda ya je mu'amalarsa a duniya alherin zai yi, to ya shine sabonsa. To sai ce bayan kuma wannan dangane da nasaba, sai ce wa sihira, Sai kuma sarakuta. Haka idan mutum ya ɗauki 'yarsa ya baka, shikenan daraja ta tabbata, ya zama siriki. Tsakaninka da shi sai girmamawa, tsakaninka da shi sai jin nauyi, tsakaninka da shi sai kau da kai, tsakaninka da shi sai biyayya, tsakaninka da shi sai taimakawa. Sannan wannan siriki zai waye gari yana da ƙanne ko yana da yayye, su ma yanda za ka yi masa haka za ka yi musu. Saboda haka dangane zumunta akwai ta nasaba, akwai kuma ta sarakuta. Dangin mutum na mahaifiyarsa iya wanda isa ne, dole ne ya biyayya gare su, ya kuma yi haƙuri da su, ya kuma kyautata musu. Haka kuma danginsa na wajen mahaifiya su ma iya gwargwadon da ya sani haka zai musu. Haka matar da ya aura ita ma danginta iya wanda isa ne, kamar yadda zai yi da nasa haka zai da nata. Ɓangaren mahaifinta da mahaifiya, ita ma yadda ta yi da ɓangaren mahaifinta da mahaifiya haka za ta yi da ɓangaren mijinta, mahaifiyarsa da mahaifinsa. To wannan shine Allah ya rufe babin ko shafin sharri na ɗan adam, ya buɗe shafin alheri ta hanyar aure, ta nasaba da kuma sarakuta. Shine azharal jamila wa sataral qabiha. Ya rufe, ya fitar da abu mai kyau, ya kuma rufe mara kyau. Cikin hikima rayuwa take tafiya akan wannan. To sannan kuma bayan wannan sai aka ce idan mahaifa sun mutu, biyayya ka gare su bata ƙare ba. Me ake so? Sai ka yi musu addu'a, ka nema musu gafara, sannan kuma dukkan zumuntarsu sai ka ɗora, ‘yan uwansu sai ka ɗora, abokansu da aminansu ɓangaren mahaifi da mahaifiya sai ka ɗora wajen soyayya da taimakekeniya da jin magana, sai ka ɗora akan na mahaifanka, sai ka ɗora. Ma'anar wannan, alheri ya ƙara ninkuwa. Kai a mazauninka na mutum, lokacin da ka taso, kai ayyuka, ka haɗu da mutane, kai gwagwarmaya, ka samu masoya. To sai aka ce mahaifinka shi kuma kafin ka zo shi ya yi wannan gwagwarmaya ya samu masoya. In ka ɗora na mahaifinka, masoyanka sun zama ninki. Amma in ka bar su, ka rage wa kanka masoya, ka rage wa kanka mataimaka. Su ma naka mahaifan kafin ka zo su ma sun ɗora haka akan nasu mahaifan. Saboda haka sai ka auna iya saninka shekara ɗaruruwa babu yankewa, ƙauna ce da ganin girman juna take tafiya. Allah haka ya susa cikin aure. Ya kamata mu kalli aure da wannan. To wannan ita ce shimfiɗar da nake so zan yi, dan aure yana da wannan zurfin da mutanen yau suka raina shi, musamman mata. Yau certificate ya fi auren nan. Aikin leburanci wanda za ta a dinga biyan ta kuɗin da kullum daddawa ma sai ta ɗauki bashi, ya fi wannan auren. Amma kaga sirrin da Allah ya saka a cikinsa da shi ɗan adam yake zama lafiya. Ko zamanin jahiliya da ake yaƙe-yaƙe na kashe-kashen juna, in yaƙi shi cinyewa zuwa ake a shiga cikin abokan gabar a yi aure. In aka yi aure aka auro ya, wannan sarakutar tana sa yaƙin ya lafa, saboda alherin da yake cikin auratayya ko a jahiliya balle a musulunci. To wannan kenan. To zan komo akan abin da aka ce ne magana. Abin da aka ce ne magana shine haƙoƙin ma'aurata. To shi aure kamfani ne, haɗin gwiwa ne na mutum biyu, namijin da matar. Amma wane ne ya fara kawo shawara haɗin wannan kamfanin, kafa kamfanin? Shine namiji, shine initiator, shine sahibul mubadara. Dan shi zai ga matar ya ce yana so, ya auna abin da ya auna, ya je ya sallarsa ta istikara, ya shawara, sannan ya tafi gurin magabatan sai faɗa, su je gurin magabatan ta su nema, har Allah ya kaddara abin ya yiwu. To kaga kamfani ya kafu kenan. Saboda haka in an haɗa an zo an zauna, to tun da tsarin na Allah ne, to dole sai an shata wa kowa layi, kuma an kowa an ɗora masa abin da zai yi, an masa iyaka. Saboda haka miji idan aka yi aure an shata masa iyakarsa, ita ma mace an shata mata iyakarta. To shi miji daga cikin haƙƙin da Yake da shi a kan matarsa na farko, ko matarsa take da shi a kansa. Na farko, zai ba ta sadaki, haƙƙinta ne a ɗau sadaki a bata. Na biyu, idan an yi auren ta tare, gurin zaman a wuyan miji ike, sannan ciyar da ita da shayar da ita da tufatar da ita da yi mata magani wanda ƙimarsa ba ta haura abinci ba, wajibi ne a kansa. Wannan ci da iyali da ɗaukan nauyinsu farilla ne, ba nafila ba ne, ba kuma ganin dama ba ne, ba kuma zaɓi Allah ya ba wa ɗa namiji ba, ya farlanta masa shi kamar sallah. Duk wanda ya auri mace ya ƙi ci da ita, ya ƙi sha da ita, aka mutu a haka, bata yafe masa ba. Yanda zai mutu da bashi a titsiye shi a kiyama a biya bashin da sallolinsa, haka za a titsiye shi a biya matar bashi da sallolinsa. Ina jin hankalin maza mu fahimci wannan tilas ne. Mutane sun ɗauka ci da iyali kamar ganin dama ne, kowa ya auro 'ya'yan mutane kurin ya basu suna faman wahala, ya ɗauka ruwa ta sha ba ta sha ba. Akwai ran da mutum zai je gaban Allah, a ranar Allah zai tatse shi ya kwashe duk abin da ya na ibada ya biya ta shi fankon a jefa shi a wuta. Saboda haka maza mu fahimci wannan haƙƙi ne mai nauyi a kanmu wanda ya kamata mu sauke. Idan namiji ya samu gazawarsa, ba ganganci ba, ba ƙiuya ba, ya zauna ya ƙi, ya yi iya ƙoƙarinsa, to a nan gurin mace tana da rawar gani, ita ma za ta iya ci da kanta, ta ci da 'ya'yanta, ta komai masa bil tana ajiyewa, cewa ina ci da kaina da shawa da kaina da 'ya'ya, ran da Allah ya buɗa maka ka samu abin yi zan miƙo maka bil ka biya ni. Tana iya yin haka, shi kuma wajibin sai yadda. In kuma ta ga dama, in tana da arziki tana da samu, sai ta ce to ci da kaina, ci da ni da sha da ni da kula da yara na ɗauka zan dinga yi, amma na bar maka sadaka. In ta bar masa sadaka, duk abin da ta ci shi ya ci da ita, duk abin ta ba da wa 'ya'yan shi ya ci da ita. Kiyama Allah zai ba shi ladan ci da iyali. Duk abin da Allah yake ba wanda ya ci da iyalinsa haka zai ba shi. Sannan ya kuɓuta daga sharrin a tatse shi a ɗebe ibadunsa a biya ta. Sannan ita kuma da ta yi wannan, Allah lada biyu zai bata, zai dinga rubuta mata ladan sadaka, zai kuma dinga rubuta mata ladan sada zumunci. To wannan shine abin da ya kamata mu kula, shine haƙƙin da mace take da shi akan mijinta. Sannan shi akwai haƙƙin ta yi masa, wato jagoran na tafi da gidan a hannunsa yake, shine direba, sitiyari yana hannunsa, ba mai sa masa baki wala danginsa wala dangin matar, sai dai inda aka ga zai gargada zai saka son zuciya, to sai a kwaɓe shi a nuna masa ga yanda ya kamata ya kasance. Sannan baya ga wannan haƙƙi na dukiya, to akwai kuma haƙƙi na aure. Haƙƙi na aure abin da ake nufi shine sha'awarta ta ya mace da ɗa namiji, wajibinsa ne sai ya biya mata. Ba zai auro mace ya zauna da ita ko kuma a gama biki kawai ya tsallake ya tafiyarsa wani gari neman kuɗi ba, ko tafiyarsa wata ƙasa, ya je can ana zuga shi, ana taruwa, ana gaisa da shi, ana masa angon ba, yana jin daɗi, amma ya ba amaryar a gida. Mai gida baya tafiya ya bar iyalinsa sama da wata 6 saboda haƙƙin da suke da shi na auratayya. Zamanin Sina Umar radiyallahu anhu yana asas, wato patrol da daddare, sai ya ji wani gida, mata gidan tana waƙa, tana ca ta ɗawala hazal lailu wasu wadda janubu wa arraƙani Allah khalila ulaibu fa wallahi laulallahu anni akhafuhu lahurrika min haza sariru jawanibu. Suna Umar ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ji mace tana cewa wannan daren yayi tsawo, gari ya ƙi wayewa, sannan daren yayi duhu duɗum, babu alama haske tare da shi, sannan idona ya rasa bacci saboda me? Saboda mijina baya kusa da ni. Ta ce wa na rantse da Allah, ba dan ina jin tsoron Allah ba da na kira wani ya girgiza gadon nan.
Shina Umar ya san abu ya tura ta kai bango, ya zo ya samu iyalinsa ya ce mace mai aure wata nawa take yi mijinta bai kusance ta ba, ba komai, za su ji kunya? Suka ce a'a, hukunci nake so zan fitar. Suka ce mace mai aure mijinta ya rabu da ita bai kula ta ba, za ta iya haƙuri wata 4. Mai tarbiyya ita ce za ta yi wata 5. To sai kuma aka ga Allah subhanahu ta'ala ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Shi da shi halitta ya san haka, kawai sai ya ce duk wanda ya fushi ya daina wanka saboda matarsa, Allah ce za a yi masa sauraron wata 4. In wata 4 ta cika bai mai da ita ma aka yi shiga ma alƙali, alƙali yana iya tabbatar da shaida ya raba aurensu. Wannan wajibi ne sai ya bata wannan haƙƙin. Ba zai bata ci da sha ba da sutura, wannan duk akwai a gidansu, amma wannan shine a gidansu babu, kuma ibada ce. In ya biya lada zai samu, ita lada za ta samu. Kuma kowanne sun yi je wankan janaba, Allah sai ya shaida wa mala'iku cewa ɗan adam tsakanina da shi babu amana da ta wuce ta wankan janaba, ba dan tsoro na da ƙauna ta ba da ba zai ba. Ko limamin juma'a ne kuwa in baya wankan janaba ba za a sani ba. Duk wanda kaga wankan janaba tsoron Allah ne da ƙauna Allah ya sa shi yake. To ba wanda zai ɗaga daga inda yake wankan janaba sai Allah ya shaida wa mala'iku yau wannan namijin ko macen gafara. To abin da ake samu kenan a ciki. Sannan ladan sadaka, ita kuma sadaka tana maganin musifa, tana toshe ƙofa 70 ta zunubi, tana kuma bice fushin Allah, sannan kuma tana bice zunubi kamar yadda ruwa ke kashe wuta. To Annabi alaihi salam ce fi bud'i ahadikum sadaqa, kowannen ku biya wa iyalinsa buƙata za a bashi ladan sadaka, wanda za ta toshe kofofin musifa, za ta kashe, za ta kankare masa zunubi, za kuma ta kare masa fushin Allah subhanahu wataala. Shi haka za a yi, ita ma haka za a yi. Sannan wannan abin da suke da Annabi ya faɗi wannan alaihi salamu, ba a iya fa mazajen yake tsayawa da mijin ba da matar. Wannan biyan buƙatar ta auratayya da ake saboda Allah, Allah yana kashewa al'ummar musulmi musifu da dama wanda ba sani ba saboda harkar zaman aure. To wannan haƙƙin mace ne akan miji. To sai kuma haƙƙi na uku wanda take da shi a kansa shine ya koya mata addini. Ya koya mata addini, ta fahimci addini tangarangan, tun daga kan ƙudiri, ta san Allah subhanahu wa ta'ala da irin siffofin da ya wajaba ta san shi, ta san abin da ya koru a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ta san abin da yake ja'izi, sannan ta san manzannin Allah subhanahu wa ta'ala alaihi salatu wassalam, ta san mala'iku, ta san dai mu'taqadatu da ake so duk ya ƙoƙari a tabbatar ta sani. Sannan ta zama tana iya karanta wani ba'ari na Alƙur'ani, sannan ta san tsarki na banɗaki, ta san tsarki na al'ada, ta san tsarki na wankan janaba, ta san tsarki na biki. Wannan wajibi ne miji ya ƙoƙari ya tabbatar iyalinsa sun sani. Zuwan jinin haila a bakon lokaci da ɗaukewarsa a bakon lokaci, wanda in bata sani ba za ta mutu da salloli bashi a kai, kuma sai ta mutu sai ta biya. Biyan da ko ba shi ake buƙata ba, za ta yi shi ne cikin gaƙin ga koma. Wannan haƙƙin mace ne akan miji. Sannan duk wani abu da za ta yi bata san kansa ba, gurin mijin za ta zo. In ya sani ya ɗora ta, in bai sani bai je tambayo mata, ko kuma ya kawo mata malama mace wacce za ta koyar da ita. Idan babu, to ya nemo mata ƙaramin yaro wanda ya san hukunce-hukuncen shari'a ya koya mata. Idan babu, ya nemo tsoho wanda ya saki ya zo ya koya mata. Idan babu, an buɗe makaranta wadda ake koya mata karatu, kuma mata ne suke koyarwa, sai ya kai ta. In babu, sai wacce maza suke koyarwa, dole ne ya kai ta bisa tsari a koya mata abin da in ta mutu Allah zai tambaye ta. Wannan haƙƙinta ne ita mace akan mai gidanta. Wannan a dunkule shine haƙƙin da ake nema akan mai gida. To sai kuma haƙƙinsa a kanta. Haƙƙinsa da yake da shi a kanta guda biyu ne rak, sauran ihsani ne. Haƙƙi na ɗaya, ta ba shi damar biyan buƙatar auratayya, ba za ta yi masa tsumulmula ba, Ba kuma za ta hana shi ba. Ko akan siddin raƙumi take, ya ce yana buƙata, sai ta ba shi dama. Ko tanderu ne take gurasa take gasawa, ta fara sa gurasa za ta ƙone, in ya ce yana buƙatar dole ta ƙura ta je. Sannan ba a yin aure da cewa biyan buƙata aure sai da daddare ko sai lokaci kaza. Mai muktasar yana cewa in aka yi aure a bisa haka ba auren, saboda an tsara wannan ne domin kariya. Shi sa Annabi alaihi ke cewa samari ku yi aure, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Kare wannan al'aurar da kuma kare gani shine manufar yin auren. Naka aka ce ta bashi dama, ba za ta hana shi ba, za ta yi masa ƙwauro ta hana shi ba. Wannan zai sa shi izame ije ya faɗa wata hanya, domin in ya je ya zame ya faɗa ya aikata alfashar zina, to inda zai auri mace 1000 ba zai daina waccan ba. Shi yasa ba a son ya shiga. To ɗaya kenan, wannan shine haƙƙinsa a kanta wanda ba ta da yanda za ta yi sai ta biya. In ka ga ba ta ba shi wannan damar ba, sai inda shari'a ta shar'anta. Idan tana jinin al'ada, to ba da ma ya sadu da ita a wannan. In ko ya tirsasa ta ya sadu da ita, to sai ya kafara. Kafarar suka ce rubu'u dinar, daidai aƙallu sadaki shine abin da zai fitar ya dabar sadaka. Wani suka ce a'a, ba zai yi ba, amma zai dinga istighfari tun daga ranar har ranar mutuwarsa. Wannan gabar an hana auratayya. Sai kuma inda take jinin biki, shi ma an hana auratayya. Sai inda take itikafi, a lokacin take itikafi shi ma an hana auratayya. La tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Sai kuma inda ta yi harama da haji ko umra, ko shi harama da haji ko umra, a wani lokacin babu harka auratayya. Wayannan fuska guda huɗu a su kaɗai ne aka togace ma'aure mai gida ya sadu da iyalinsa, amma in ban da wayannan, ko dare ko rana buƙata ta kamo shi, dole ta haƙura ta iyale shi. Maganar mu 'yan zamani da ake sha zai tsofar da ita da wuri, zance ne kawai. Tsufa in ba ta so ta tsufa, ko mutum ba sai tsufa, ina da shawara guda ɗaya ga namiji: in ba so ya tsufa ko mace ba ta so ta tsufa, akwai shawara. Wace ce shawarar? Shine ya je alkawari da dare da rana su daina zuwa, duniya ta tsaya cik, to ba zai tsufa ba, ita ma ba za ta tsufa ba. Amma in ba shi da wannan, to ya sani dan Duraidu yana cewa innal jadidaini idza mastawlaya ala jadidin adniya hulil bila. Sababbi guda biyu shine dare da rana. Wannan daren na yau sabo ne, ba taɓa yin sa ba. Gobe kuma da za a yi wani shi ma sabo ne ba ta. To wayannan sababbin guda biyu da suke kaiwa da komowa, duk abin da ka sani ko mun sabuntarsa, in dai suna bi ta kansa sai sun mai da shi tsoho. To wannan ita ce kawai shawara, amma ba mijinta biya buƙata a ce zai tsofar da ita ba. Kawai ta dare ya daina zuwa, rana ta daina, sai ta zauna yadda take. Amma in dai dare zai zo, rana ta zo, to wata rana sai kanta ya zama kamar atafa, babu bakin gashi ko ɗaya. In aka ce wancan kyakkyawa ce, sai ga jikoki suna da dariya su ɗauka raha aiki. Ce yanzu wannan wancan ce da kyakkyawa ce, ai da karkara ta yi ma. Sai ga mace a zamanin ta ta yi karkara, amma in ta tsofa jikoki sai su yi ta mamaki, su ga gijibgi ya fito, tamushishu ya fito, naman tsufa duk shikenan. To ko ta yi ko kar ta yi, haka za ta faru. Shi ma namijin haka. So da haka gara mutum ya zauna ya bi Allah kamar yadda Allah yake, kuma sai zai ba shi lada, ya saka masa da alheri mai kyau. Sannan in duk an gama rayuwar, kamar yadda farkon rayuwarmu da aure ne a aljanna, Adamu da Hauwa, ya Adamu sukunanta wa zawjika aljanna. Da aka sauko duniya ma haka, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaan wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. A nan duniya ma auren ne da shi duniya ta cika da mutane maza da mata. To in an gama rayuwa aka je lahira, dan bayan za a shiga aljanna sai an yi kirari, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna. Ku shiga aljanna ku da matan ku ana faranta muku rai. To wannan zaman aka yi shi bisa wannan shine za a samu abin da ake so na wannan alheri. To bayan wancan, to sai kuma zama shine haƙƙinsa na biyu, ta zauna inda ya zaunar da ita, ba za ta je ko ina ba sai da izininsa.
Wannan shine haƙƙin guda biyu da miji ke da shi akan matarsa. Shi yasa da mace za ta yaji ta tafi gidansu, duk abin da Allah ya ɗora masa na haƙƙi a kanta to an sauke shi, domin a lokacin ta sauka daga haƙƙinsa guda ɗaya mai ƙarfi, ta koma gidan iyayenta ta zauna. Ran da ta dawo sai kuma haƙƙin ya dawo. Wayannan su biyu ne haƙƙin da yake namiji akan matarsa. To sai kuma ihsani. Ihsani shine ta yi masa duk abin da za ta taimake shi rayuwa ta tafi. Mafi yawa namiji in ba shi da mace mai ra'ayi wacce za ta dinga nusar da shi kaza shi ya kamata yi, kaza ya kamata ka bari, to wani yana da tawaya har a gurin Allah. Cikan namiji shine samun mace mai ra'ayi wacce za ta taimake shi wajen tafi da rayuwa. Shi sa za mu ga Annabi alaihi salamu farkon wahayi da ya zo masa alayhi salatu, wacce ce ta tabbatar da shi akan digadigansa? Na Khadija. Tana ta ce, ya ce inni akhafu ala nafsi, ta ce kalla fa wallahi la yukhzika Allahu abadan innaka latasilur rahima wa tahmilul kalla wa taksibul ba'duma wa tu'inu ala nawa'ibil haqq wa tasilur rahima wa tasdiqul hadisa. Ga abin da kake kana faɗar gaskiya, ba ka faɗa abin da ba gaskiya ba, kana sada zumunci, wanda ba shi da shi kana ba shi, in ka ga abu na alheri ya taso kana shiga gaba sai ka ga ya tabbata. Sannan in baƙo ya zo, ina ka saka ina ka aje, sai kai masa shatar ta arziki. Me wannan ta ina zai wulakanta, ta ina zai kunyata? Ka ga mace ce. Lokacin da Annabi alaihi ya tafi Hudaybiya aikin umra, mutan Maka suka hana shi a Hudaybiya, aka yi sulhu akan zai koma Madina alayhi salatu wasalam, sai shekara ta gaba ya dawo a yi umra ta ramuwa. Da ya ce da sabai su tashi su tahalluli su warware umrarsu, duk ba su tashi ba. Sai shiga gurin na Ummu Salama radiyallahu anha, sai ta ga fuskarsa. Shi Annabi sun yi fushi ba za ka ga a fuska ba, kaga wai ya fushi a in ransa ya ɓaci, sai dai a ƙwayar idansa akwai wani abu zai ƙyas kamar zare ɗan ja da yana ɗan ƙyastawa, to wanda ya san shi ya san baya cikin jin daɗi. Tana ganin wani sai ta ce me ya dame ka? Sai ce na ce su yi ba su tashi sun yi ba. Sai ta ce to ai ka san jama'ar taka duk abin da suka ga kayi to fa ba wanda zai kasa a gwiwa, sai tafi ishiru ka je ka kiran wanzamin ka ya maka aski, za ka ga sun yi. Annaba sai tafi je nan da nan suka zo suka yi. Wannan shawarar ta ita ce ta sa musulunci ya zo har yau. To da haka mace tana da gudunmawa da za ta ba miji wajen shawarwari da taimakonsa, wajen bin iyayensa, wajen zumuncinsa, wajen rayuwarsa ta yau da gobe, wajen aminansa, za ta dinga saita shi tana taimakonsa. Wannan shi ake da buƙata gurin aure. Sannan abin da ya shafi harkar tafi da gida, tsaftar gida, ta tsara abinci wanda za a yi daɗi, kowa ice yana tanɗar baki ana santi, wannan ana buƙatarsa a gurin ya mace. Gyara gida, wanke-wanke, kulawa da abubuwan da suke cikin gidan, wannan duk haƙƙinta ne, da kuma tarbiyyar yara, ta ɗora su akan daidai, ta cusa musu tsoron Allah subhanahu wata'ala, ta cusa su akan muraƙaba ta ganin girman Allah subhanahu wata'ala da jin Allah yana jin su yana ganin su. Wannan da yana daga cikin abin da ake buƙata ya mace ta yi. To sai dai abin da nake son ƙarin bayani a yau, wata guguwa tana tasowa a zamani da wani tunani wanda ba na musulunci ba. Idan an samu wani filosofa ya kalli rayuwa ya tsara ta ta'azanci, in ya saki sai musulmi su ara siyafa sai su ce daidai ne. Abin mamaki kuma har ba'arin wanda suke karatu sai ka ji suna mara wannan filosofi baya, suna cewa ai daidai ne, ba kuma haka ba ne. Da yawa wani suna cewa mace ba za ta yi aikin gidan miji ba dan ba baiwa ba ce. Wannan ba musulunci ba ne. Duk wanda ya hana mace yin aikin gidan miji da hidima to ya cuce ta. Dalili a nan ga awo, Annabi alaihissalam yana zaune a masallacinsa mai alfarma, sai wata mace ta zo ana ce da ita Asma'u bintu Yazid al-Ansariya radiyallahu anha. Sai ta zo a masallaci ana zaune da sahabbai ruwan Allah, ta ce ya Rasulullahi, ni wakiliyar mata ce, mata sun turo ni gurinka. Annabi ce to, ta ce sun ce in tambaye ka Allah ya aiko ka ga maza, ya kuma aiko ka ga mata. Allah kuma shine ubangijin maza, shine ubangijin mata. Annabi alaihi ce mata ajal, haka yake. Sai ta ce to mata sun ce in tambaye ka, da me za su iya kafaɗa da kafaɗa da namiji, me za su yi gasa da namiji a lahira? Maza an ɗora musu yin sallar biyar a cikin jama'a, azahar, la'asar, magarba, isha, asuba, duk a jama'a. Kowace sallah ɗaya in kai a cikin jama'a tana da daraja 27. Azahar 27, la'asar 27, magariba 27, isha 27, asuba 27. Amma mutum ya yi sallarsa shi kaɗai daraja ɗaya. To mace tana gida ta yi sallah biyar tana da daraja biyar, shi kuma yana da 27, bakwai so biyar. Tazarar akwai ta koko babu? Ai nisan ya yawa ma. Sai ce da Annabi alaihi haka ya ce eh. Sai ta ce masa maza su Allah ya farlanta zuwa sallar juma'a, amma bai ɗora mata zuwa juma'a ba sai sun ga dama. Tare da abin da juma'a take da shi, idan mutum ya tafi sallar juma'a, takun da zai daga gidansa zuwa masallaci, kowane taku ɗaya sai rubuta masa ibada shekara 20. In kai samu taku 100, kana da shekara 20 20 so 100. In tafiyar ta kai taku 500, kana da wannan. Sannan za ka dawo gida ma haka za a rubuta maka. Sannan in an je masallaci, a kofofin masallacin akwai mala'iku suna rajistar mutane kaf wanda suka je. Sannan aka idar da sallar, za a ba da lada mai yawa. Sannan za a kankare zunubi daga wannan juma'ar zuwa juma'a mai zuwa, har da ƙarin Asabar, Lahadi, Litinin, kullum haka yake. Sannan aka komo gida, akwai wata kyauta ta musamman da za a yi ta ibadar shekara 100, kowa za a rubuta a bashi. Ta ce to maza aka ɗora wannan, ba a ɗora wa mata ba. Sai ta ce janaza ita ma maza aka ɗora, ba ɗora mata ba. In suka je suka yi sallar janaza, suna da lada ƙiraɗinsu kamar girman dutsen Uhudu. In suka raka ta makabarta aka binne, suna da ƙiraɗi kamar dutsen Uhudu. Annabi ya ce mata haka haka aka yi. Sai ta ce mu ne muke yin kaɗi, mai saƙa kayan da kuke samu kula da 'ya'yanku a gida, kuma jihadi wanda ya fi komai maza aka ɗora ba a ɗora wa mata ba. Sai ta ce to mata sun ce in tambaye ka Rasulullah, in kiyama ta tashi da me za su iya tadda maza? Sai Annabi sai juya wajen sabai ce tunda mata suke ba taɓa tambaya mai hankali irin wannan ba. Sai ce to wakiliyar mata ki je ki ce musu na ce husnu tabba'ul zawji wabtiga amardatihi ya adilu zalika kullah. Kyautatawa mai gida da neman yadda sai ya haɗe wa'yancan gaba ɗaya. To kaga in mutum ya ziga ta ce kar ta yi, ya cuce ta. In ta je lahira za ta tashi mutsiya ce ya bata da komai. Kaga wancan wani filosofa ne, watakila ma ba ma guje ne, shi a azancinsa yake ganin haka ne, amma a musulunci ba haka ba ne. Annabi sai ba da misali ga yarsa mai albarka na Fadima radiyallahu anha. Ta je gidan sai na Ali radiyallahu daman da za a kai ta gidan miji, karan gado ne da katifa wacce ake mata cushe da ganyen dabino. Sannan aka saya mata dutsen niƙa wanda za ta dinga niƙa da shi. Amma dutsen niƙan su wancan ba irin namu ba ne nan wanda ake sa dutsen da kuma ɗan a dinga gurzawa. Suna su irin wanda yake tsaye ne, ga babban kuma ga abin ana juya shaka kamar yadda ake yin siga. To irinsa ne. Aka sai mata dutsen niƙa, aka bata wannan katifa da karan gado da kuma fulo. Sannan aka sai mata salka ta ruwa. Aka je kuma aka sami itace aka rataya jikin bango, aka ce nan zaki dinga rataye salka, nan zaki dinga rataye kayanki na sawa da na mai gidanki, ga kayanki. Aka sai mata kwalabar turare aka kai ta radiyallahu anha. Ta je ta ci gaba da aiki, take kwashe shara, take girki, tana amfani da wannan niƙan da ɗiban ruwa, tana ta yi. Duk kayanta suka sami ƙura, suka canja kama, hannunta ya kanta yana zubar ruwa. Sai na Ali radiyallahu da anhu da kansa ya ce na ga mahaifinki ya samu bayi mata, je kike roƙe shi ya baki baiwa, ba wai kyauta ba, aro, ta riƙe miki aikin har lokacin da hannunki zai warware, sai baiwa ta koma gida, shi ke ki ci gaba da aikinki. Da ta je gidan sai ta kasa faɗa. Sai gama hira da Annabi sai ta dawo gida.
Annabi alaihi sai biyo bayanta, ya same su ya ce na ga Fadima ta shigo, amma ga alama a bakinta akwai magana ba ta yi ba. Sai na Ali radiyallahu ya ce eh akwai, ni ne na sata. Me ka sata? Ya ce na ga hannunta yana ruwa, ta gaji. Na ga kana da bayi, na ce ta je ta roƙe ka ko za ka ba ta baiwa ta taya ta aiki kafin ta warke. Sai Annabi alaihi salam ya ce to idan kuka zo bacci kai da ita kowanne ya ce subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34, sai ce ya fi muku baiwa da kuke tambaya, sai tafi. To tun daga nan sabai suka gane tun da Annabi alaihi salam ya zaba wa Fadima wannan, to babu hanyar tsira a lahira sai ita. Ko yarwa ta kwatanta, ba a ce za a yi irin wancan ba, amma a kwatanta. To wannan shine abin da ake nema a gurin ya mace dangane da mai gidanta. Wannan darajar da ake samu a lahira tana nan. Maganan miji ya zama sabo wadda ake a zamani ba daidai ba ce, ya wuce haka. Da miji zai zama duk jikinsa miki ne, yana zubar mugunya, yana wari, mace ta sa harshenta kamar yadda tinkiya take siɗa ɗanta in ta haifa, ta siɗe shi tas, bata biya shi haƙinsa ba. Da akwai makaluki da za a yadda wa ɗan uwansa makaluki sujada, to da mace za a umarta ta mijinta sujada. So da yana da haƙƙi mai ƙarfi a kanta, tana da haƙƙi mai ƙarfi a kansa. To wannan a ɗan taƙaice a dunƙule shine abin da zan iya cewa a wannan taro. Ina fatan ango ya kula da wannan, ita ma amarya ta kula da wannan. Sannan a ƙarshe ina roƙon mai gida ya san cewa shi aure mabniyun alal mukarama, ana gina shi ne akan ban girma. Kar ya zama mai ƙoro wajen tafi da gidansa, kai ya zama mai almubazzaranci, ya zama kadaran kadaha. Sannan ya dinga ganin girman magabatanta wanda suka ba shi ita, ita kanta ya ga girmanta da ta zaɓe shi ya zama mijinta, ta zaɓe shi ya zama uban 'ya'yanta, ta zaɓe shi zaɓe na dindindin. Don wacce ta zaɓi miji a aure, ta zaɓe shi ne wanda har a aljanna take so su zauna. Saboda haka sai ya ga girman zaɓin da ta yi, kuma ba ta da dana sani in ta haifi 'ya'ya ba za su zo su la'ance ta su ce mata ko su zarge ta su ce baki kyauta ba da kika auri wannan. Ta fahimci ba za ta samu wannan ba. Saboda haka sai mutum ya girmama wannan zaɓin ya ƙaddara shi. Sannan mahaifanta da suka yadda suka ba miji, sun zaɓe shi akan dukkan 'ya'ya maza, mai irinsa irinsa da shekaru irinsa, duk wanda aka bashi zai karɓa, suka hana suka bashi shi kaɗai. Sannan kuma sun yadda cewa yarsu ba ta fi shi ba, da suna jin yarsu ta fi shi ba za su bashi ba, sun daidaita shi da yarsu. Sannan kuma sun yadda shi sutura ne, domin ya mace ita ce al'aurar danginta gaba ɗaya, ita ce za ta iya ja musu magana da za ta zubar da tarihinsu har abada. To tun da suka bashi ita, sun yadda zai suturta musu wannan al'aurar, ba zai bari ta buɗe ba. Saboda haka shi kuma sai ya dubi Allah, ko da za ta yi masa wani abu ba daidai ba, to wa'yancan abubuwan sai su belinta, ba zai mai mata da martani ba. Sannan aka zo aka zauna, za ta yi masa 'yan sabuwa na alheri, baya mata, baya bata wani sakamako, wata kyauta. Naka in ta saba masa ko ba zai fushi ba, sai ƙoƙari ya kau da kai ya yafe mata. Domin Annabi alaihi yana ce la yafrak mu'minun mu'minatan in karaha minha khuluqan radiya minha akhara. Kada mumini ya ƙi yar uwarsa, amma to miji kada ki matarsa ya sa ɗauki karan tsana ya sa mata. In ta zo da wani halin da baya so, to tana da wanda yake so din, wanda yake so din sai ya belin wancan. To wannan haka ake son wato zaman aure wato ya kasance, shi ya kula da wannan, ita ma ta kula da wannan. Ya kula da cewa in ta zauna a gidan nan, da mai gadi ya ɗauko nawa zai biya, wanke-wanke da take da share gida, da mai gadi ya ɗauko nawa zai biya, kulawa da yara, da mai kulawa da yara ya ɗauko nawa zai biya. Sannan akwai abin da ba wanda zai ɗauko biya, shine ta ɗauki ciki ta haifar masa 'ya'ya, ba wata 'yar aiki da ɗauko ta masa wannan. Saboda haka sai ƙaddara wannan, ita kuma sai ta ƙaddara irin nauyinta da yake ɗauka. Ƙaramin zazzaɓi da ƙaramin ciwon kai baya hana shi fita.
Ɗari da gumi fita ke, hatta hayaniya ta gari in ta taso, in ba ɓaci ta ba sai ya lallaba don ya samo abin zai rufa mata asiri. Ita ma sai ta dinga kallon wannan da abin da ya zo da shi ta alkinta, ba za ta yi almubazzaranci ba, kuma ta gode masa, ta yi addu'a Allah ya ƙara buɗi kuma Allah ya saka maka da alheri. To da shi ne zaman aure yake zama daidai. In kuma an sami wata tangarɗa, to sai su zauna a junansu su yi sulhu, a fitar da abin da ya faru. In ya ga shi ne ba shi da gaskiya, ya ba ta haƙuri, ita kuma ta ce ta yafi. In ita ce ba ta da gaskiya, ta ba shi haƙuri, ce ya yafi. To sai zaman aure i daɗe. In abin ya haura haka, to sai kuma ɓangarensa da ɓangarenta su shiga. Amma duk wanda zai shiga cikin rigimar ma'aurata a ɓangaren macen, to ba fa a madadinta zai je ba. Wanda zai je a ɓangaren mijin ba zai je a madadinsa ba. Kowanne zai je a mazaunin gaskiya, a madadin gaskiya kawai. Shi sa Allah ya ce fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In sun yi nufin gyara, to Allah zai musu gam da katar gyaran zai. In kuma ba su yi ba, to shi goyon bayan matar je, ɓangaren miji ma goyon bayan sai ke, to ba za a daidaita ba. Amma in suka tafi zero, kowanne bai tafi dan ɗan uwansa ba, ya tafi dan tabbatar da gaskiya, to in Allah da za su gyara. Wannan su ne abin da nake gabatarwa na roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya alheri a wannan aure, ya ba da zuri'a saliha ɗayyiba kasira. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa a yawan rai aka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wanda duk ba su da aure tsakanin maza da mata, duk Allah dukkaninsu Allah hore musu abokan arziki, kuma Allah zauna da su lafiya. Wanda ba su taɓa haihuwa ba a cikin musulmi, Allah muna roƙonka Allah ka ba su ‘ya'yaye na gari. Wanda suke cikin wani hali na matsatsi ko damuwa, Allah muna roƙonka ka yaye musu. Wanda suke halin rashin lafiya, Allah muna roƙonka ka yaye musu. Allah muna roƙonka ka haɗa kan al'ummar musulmi, ka sanya ƙaunar juna tsakanin musulmi. Wasifun da suke faruwa tsakanin musulmi, Allah ka yaye su, Allah ka yaye su. Allah ka shiri 'ya'yan musulmi, Allah ka shiri 'ya'yan musulmi, Allah ka shiri 'ya'yan musulmi maza da mata. Allah ka ɗora mu baki ɗaya mu akan as-siratal mustaqim. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ƙara mai tsawon kwana, Allah ya ƙara masa imani. Mu kuma Allah ya sanya mu daga cikin allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Muna da abubuwa guda biyu waɗanda suke za mu roƙi malam ya ja hankali a kansu kafin mu kai ga bayani na godiya da rufe wannan majalisi mai albarka da addu'a. Abu na farko shine, malam, akwai wani hali da muka tsinci kanmu a ciki wanda duk mai hankali da ya tsinci ya kalla zai ga a haka yake. Da 'yan shekaru kaɗan ba masu yawa ba, kamar a ce farko-farkon dawar siyasan nan, mafi yawa ɗaliban malam da suke zaune a nan sun shaida haka muke yawon maulidi. Na bi malam maulidi ƙarfe 3n dare a Sani Mai Nage, amma kin faɗa ake. Da na da na tambaya abokan tafiyata, sai suka ce daga nan kuma ya kasai aka ji. Unguwannin garin nan kusan ba wanda ba mu shiga ba sai ɗaiɗai, kuma ba mu taɓa jin tsoron wani ɗan sanda ya tare mu ba ko rigimar daba. Kaga shekarun ba su da yawa, amma yau an wayi gari a Kano, a garin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da magariba sai a tsinke wuka a kwaci waya, idan mutum ya ki sai a kashe shi. To sai muke gani me muka yi ne muka yi wa Allah muka canci irin wannan hali da muke ciki. Sannan kullum abin gaba yake. Da a lokacin korafi muke, ana nan sai matsalar tsaro ta zo rana 20 ga watan Januwari na shekarar 2012, har ta kai an kulle majalisai, an daina yin karatu tsawon lokaci. A tunanin mutanen da suke Kano shine mafi girman bala'in da Allah zai dora mana, a ce bam yana tashi a masallaci. To yau kuma ana cikin wanda ya fi shi. A hanya ana ɗiban mutum 50, a dinga bugo waya a ce sai an ba da kuɗi, sai an bayar. Mutum 30, mutum 20 lokaci ɗaya. Akwai hanyar da an ce so biyu ma ake ɗiba, ɗiba da safiya, ɗiba da rana. Wanda kuma yake cikin gidansa ma bai tsira ba, cikin gadansa. An zo nan garin Kano a Minjibir an ɗau mutum, an yarbi, an yi waya, an ba da kuɗi, an kawo. Kuma talaka bai tsira ba, mai kuɗi bai tsira ba.
Akwai mutanen da suka tashi daga Bagwai, kowa ya san wannan magana, ba a daɗe ba, za su je Neja zumunci, talakawa ne, iyalin gaba ɗaya a kame har da jarirai. Suka ce ba su da kuɗi, suka dinga kama siyar kama siyar, sai da suka biya miliyan 2 da sabon babur, kuma suka cika shi da man fetur, kuma mutanen suka fito da kayan jami'an tsaro a jikinsu aka ba su, sannan aka saki mutanen. To abun kullum gaba yake. Kar kai magana kayan tsadan masarufi na kasuwa. Ɗan kasuwa musamman kayan abinci yana siyarwa baya farin ciki, saboda ya tashi siyowa da ribarsa da uwar kuɗin zai ƙara ya siyo wani, saboda kullum abin gaba yake. To malam, daga wannan lokacin zuwa yanzu bala'in na yau to fa yafi na jiya, na gobe yafi na yau. Shine muke roƙon malam da ya nusatar da mu me muka yi wa Allah muka cancanci wannan zaman. Dan idan aka ci gaba da zama a haka to abin ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma malam, me mafita? Allah ya saka malam da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah dai subhanahu wataala a Qur'ani ya ce da mu, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja mutane sai sun canja abin da yake kawo nan su. To abu na farko wanda muka fara yi shine Allah subhanahu wataala ba shi da kima a zukatanmu. Yanzu maganar da na faɗa a farko cewa mu musulmi ne, mun aje wannan wajen harkar samu, mun rabu da Allah. Yau duk abin da ka je wata sana'a za ku yi da wani, to sai kai sa'a za ka samu wanda za ku yi lafiya bai cuce ka ba. In al'umma ta zama haka, ukubar da Allah zai mata kenan. Cutar juna muke. Hujjat Islamil Gazali ya kawo ta kissa cewa akwai wani annabi daga cikin annabawa alaihi salam, aka samu fari, aka dinga fita roƙon ruwa, aka dinga yi. Sai Ubangiji ya yi wa annabin wahayi ya ce da za a dinga fita ba da takalma ba da dunduniya har ta siɗe, ƙashin dunduniya ya fito, su dinga yin hawaye har ya ƙare jini ya fito, Allah ce ba zai saurare su ba. Me ya dalili? Ce cutar junansu suke, sai sun daina. Wannan duk mai hankali ya san akan haka muke. Aure an tozalta shi, mace tana gidan miji, iyayenta za su aika ce ta fita ta koma makaranta, sai dai mijin ya kuran an ƙi a kai shi gaban alkali. Allah zai zama butun butumi ya aiko annabi da gaskiya a keta abin da ya zo da shi shikenan. Sannan annabi alsu ba shi da kima a zukatanmu yau, ba shi da kima a zukatanmu. In ya ce a yi sai a ce ba za a bari ba, ba za a yi ba. In ya ce a bari ba za a bari ba. Kuma Ubangiji ya gaya mana cewa ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Fitinar da ake nufi za ta zama katilliri katilli. Masu tafsiri suka ce annabi alaihi ce ayi aki, duk al'ummar ta ka ta tsokana Allah ba zai raga mata ba. Kuna kallo a cikinmu nan ‘ya'yayenmu duk gidan da ka je bando Allah ya kiyaye ɗorin gashi suke yi. Annabi alaihi salam ya ce la'anallahu alwasilata wal mustawsila. Allah la'anci wacce ta ɗora gashi, la'anci wacce ta ɗora mata. Amma haka ake, aka ce an ba su fatawa sa iya sa kaza, sa iya sa kaza. Mai tsoron Allah duk abin da ya shafi wannan ai ba zai ba. To wannan akan haka muka tafi. Sannan sai ko mu ga abin da annabi alaihi ya lissafa, ya ce idza kana al-fai'u dola, idan kuɗin gwamnati ya zama a hannun tsirari. Kun ga nawa na sa yanzu? Ɗaya ko idza kana al-fai'u dola wal amanatu maganaman, amana ta zama shan rubutun cikar shekara. Duk wanda ya ba da amana sai a cinye kuma a ƙe magadas ba a damu ba. Har ma an magana ce dan kaza. Kaga cin amana shine na nawa? Na biyu, kula amanatu maganaman. Sannan wa zakatu magaraman, zakka ta zama biyan bashi. Sai mai ƙarfi in ya fitar zakka ya bawa mai ƙarfi, shi ma ya fitar ya bashi, ya zama kamar biki. Zakatu magaraman.
Sannan wa tu'allima li ghairi dinillahi. Kowa yana zuwa yana ilimi ba dan addinin iraye ba, sai dan shekar da igina ta yi lublub shiga ciki. Shekar da igina ta yi lublub, ba addini ne a gabansa ba. Tu'allima li ghairi dinillahi. Sannan wa shuribatil khumuru, ai tashan giya. Yanzu mukhaddirat, ƙwayoyi iri-iri, drugs da hodoji su ake sha. Sannan wa zaharatil qina, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe su fantsama a duniya. Yau da wanda ka je shi a mota ko a cikin adaidaita sahu, kaɗe-kaɗe za ka jin kiɗaɗin kiɗaɗin duk inda ka zaga. In kafar yaɗa labarai ce ko karatun ƙur'ani ta saka, ana ɗaukewa kiɗa za a sa. Annabi ce to ku saurari wannan. Sannan adanar rajulu sadiqahu wa abada abahu. Ɗa namiji zai kusanta abokinsa, duk harka sai ya gama da abokinsa, mahaifinsa ya zama ɗan karere, daga ba zai ba shi labari, ko yana so ko ba so haka zai haƙura. Sannan a ɗa'ar rajulu zawjatahu wa aqwa walidatahu, mutum ya biyayya ga matarsa kuma ya saba mahaifiyarsa. Sannan sai Annabi alaihi salam ya ce wala ana akhiru hazihi ummati awwalaha, mutanen ƙarshe su dinga zagin na farko, da sunan ilimi ko ba da sunan ilimi ba. Sai mutum ya fito ƙarara ya duba Imam Malik sai ya zage shi, wai sunansa malami, sai ya zage Bukhari, sai ya ɓata wannan, sai ya ɓata wannan, sai ya ɓata wannan. To Annabi ce in wa'annan suka tabbata to ku saurari iska jawur da musifa, yanda mace take tsaye dutsen wayanta zai tsinke e tartsatsi, haka musifa za ta yi muku a duniya. Wa'annan abin da Annabi a lissafa yanzu muna yi ko ba mu yi? Ashe muka sayi fitina da kuɗin mu. Amma ina gaya mana har yanzu ba a shiga musifa ba, ba a shiga ba. An san dalili? Saboda akwai ran da Annabi alsa ya shiga a firgice haka a dame, ya shiga cikin ɗakin ɗayan matan sarwanula alaihinna, yana sauri cikin dare ce wailul lil arab min sharrin qad iqtaraba arfuti hal yawma min radami ya juja wa ma juja hakaza. Sai ya haɗa yan yatsunsa aka ce daidai faɗin nan aka huda katangar ya juji da ma juju. Sai matar ta ce da shi, ya Rasulullahi, ana halaku wa fina salihun, ma halaka akwai mutanen kirki a cikinmu? Sai ce na'am, za a halaka da salihai idza kasura al-khubusu, idan banna ta yawa, idza da akhiyarukum fala yustajabu lahu, zababbun kun suke addu'a ba za a karɓa ba. To a yanzu yana karɓar addu'a, shi yasa nace musifa ba ta zo ba. Wannan halin da ake ciki, na rantse muku da billahi lazi la ilaha illa huwa, a cikin 200 wallahi ɗaya Allah ya bari yake faruwa, saboda yana karɓa addu'a yana kashe abu. Amma daga ran da ya daina karɓar addu'ar waɗanda ya yarda da su, to daga ran nan za a shiga musifa. Abin da zai ja haka kuma ɓannar tamu ta gari ita ce za ta ja daina karɓar sauraron mutanen kirki. Ku ga bikin da ake kullum, iban santa ake buɗewa, kullum fitsara ake fito da ita, waɗanda da auren rakinsu tukuri ake a soke Ƙur'ani kafin asuba, ai auren a kaita da ishiriniya da aibatul garra ana yi, sai aka waye gari shine namijin zai zo, macen ta zo, uwarsa ta zo, ubansa ya zo, uwarsa ta zo, uwarsa zo, a tara kwamutsi, a yi tara yaraye wai masu sallah. Wannan abin haka fa muke. Masu sayan, akwai ran da na je ga Malam Saduku, inda muka je gidan wani dan uwa ya buɗe kamfani na yin shinkafa. Duk inda muka je buhunan shinkafar da ka ganta ɗan ya ce kamar ka ɗiba ka ci, sai ce maka wannan daga gurin kafirai aka so wata. Wadda duk ka ganta cike da ƙasa baƙi ƙirin, to ta musulmi ce. Su ne suke ta zuba algus. Akwai wanda yake sayan gyaɗa ya ce min idan aka sai gyaɗa a cikin buhun gyaɗa watan aka zazzage sai an samu bulo inci 9. Musulmi ne suke wannan. Saboda Ubangiji zai raga mana wannan, zai jawo gaba ɗaya daina karɓar addu'ar mutanen kirki. Amma in ya so ko ba zai daina karɓar, sai dai ɗauke su. Yau ne mutu, gobe ne mutu, shikenan ba wanda zai faɗa masa ya saurara. To a lokacin ne fa kowa sai ya je kabari, ya kifa cikinsa a kan kabari, yana na ciki kaji daɗi, ina ma ni ne.
Saboda duniya gaba ɗaya ta zama rana, ba gurin huta, ba kuma inda zai je huta. Saboda haka ya rage namu imma mu gyara, Allah ya janye, imma mu ki gyara, shi ba zai gaji ba kuma ba shi da buƙatar mu dama. To wannan abin da ake so a faɗa shine wannan shine dalilin da muke ciki. Sannan magana ta ƙarshe, ko ya zama a rubuɗi kunu da 'ya'yan da aka haifa ba wanda yake ganin yi musu tarbiyya, haka aka bar su kara zube, kuma an cusa wa mutane wato sarewa, ba wanda yake son ya haihu, sai a ce haihuwa wahala ce, sai da kuɗi za ka yi tarbiyya, wanda kuma ba gaskiya ba ce. Mafi yawan masu abin hannu da mukami 'ya'yansu sun fi lalacewa, kuma kowa shaida ne ana. Shaye-shaye da miyagun abubuwa na kangara su suka fi. Ashe kaga ba kuɗi ne tarbiyya ba. Yanzu misali, a zauna da ɗa a yi hira da shi don a ji irin tunaninsa, sai da kuɗi. Za ka ji tunaninsa wataƙila birkitacce ne, sai ka saita shi. Yanda yake kallon rayuwa sai ka kai ba haka ake kallon rayuwa ba, haka take ba, ga yanda ya kamata ka kalli rayuwa. Sai ya gane. Yaro a ce da shi kar ka fita ka je ko ina sai ka faɗa, ka ce gidan suwa na zani, in ka faɗa kuma sai ka saurara an baka izini. Wannan kuɗi yake buƙata? Kaga za a ɗora shi zai gane. In aka aike ka aka sa ka aiki, in ka je ka gama ka dawo, ka ce abin da aka sa ni na yi kaza, na yi kaza, na gama. Wannan kuɗi ne? Kaga tarbiyya ce. Sannan yanda kaga muna tafiya da mutane, wanda duk kaga muna bashi kima yana bashi kima, to ka bashi kima. Kai ma kai ƙoƙari ka samar da mutane irin wanda suke da kima a gurinka, wanda zaman amana za ku yi. Da haka ake yin tarbiyya, a dinga jin 'ya'ya a jika. Kuma duk inda mutum zai je na alheri sai ɗauke sai tafi. In za shi zumunci sai tafi da su, in za shi masallaci sai tafi da su, in za shi wani gurin aikin alheri sai tafi da su. To a nan alheri yake samu, suna shakuwa da kai, kana sanin halayensu, suna sanin naka, kana ɗora su a kan. Yanzu sai aka watsar da wannan, sai aka yi wani guri, 'ya'yan suna wani guri daban, iyayen suna wani guri daban. Saboda haka girma babu, sannan ba kwaɓa. A da idan mutum ya ga ɗan ɗan uwansa ko ɗan maƙocinsa kai ko tafiya ke a hanya ya ga yaro ya lalace, sai ɗauki tsumangiya zazzabga masa ya kuma hana shi, kuma ba wanda zai yi wato kuka akan wannan, sai dai a gode masa. To da haka ake yi. Akwai ɗan uwana yana ƙarami, yana faɗa da shi, aka yi masa magana ce ba zai haƙura ba. Maƙoci ne ya fito dinga dukansa sai da ya masa jina-jina. Sai mahaifin ya je har gida ya ce wani mun gode abin da kai mana, ashe in ba ma nan ba za a bar yaran mu su lalace ba. A yanzu har bawan Allah nan ya mutu, shi wanda aka yi wa jina-jina din duk sallah karama shaddarsa wannan yake sa je idi saboda munna akan abin da ya masa yana ƙarami. To lokacin an yadda cewa ɗa na kowa ne, ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi, akan haka ake. Amma yanzu wa da ƙani, idan wa yi wa ɗan ƙaninsa faɗa sai mace ta zugo shi ije su ɓata da ɗan uwa. Ɗa na mutum ne shi kaɗai. Idan ɗa ya zo zai yi wani abu da zai faɗi ya karye, in ka kwaɓe shi sai a zo a ƙare maka tanadi. Amma in kai almundahana ka bar shi ya karye ka zo dubiya, wai kai ne masoyi. Kai fa ka ƙyale shi ya karye, amma kai ne saboda rashin hankalin al'umman nan. Amma in ka hana shi karyewa sai ce ka takura ɗansa. Ya gwane shi. To al'umma da ta zama haka babu yadda za a yi ta zauna lafiya. Ba mai kwaɓa, ba mai hanawa, makaranta ta zama kara zube, ba wanda zai wa mutum faɗa a makaranta ce shi kansa ma horon an daina. Kowa sai abin da ya ga dama zai yi. An daina ba shi tarbiyya a gida, an daina a titi, an daina, al'umma ta watse. Ana ta ɗauko miyagun abubuwa ga wannan wayoyi da waɗannan kafofin social media nan da suke da idanduna na sharri. Ana ta kangarar da mutane, ana ta ɗora su akan abubuwa iri-iri, kuma jama'a sai tafiya take yi. Wannan shine kowane mai hankali zai auna ya ga cewa in ya ɓata ya san ya ɓata, in ya gyara ya sani. Kowa a cikin mai zama shine alƙali.
Na kansa na gyara, kuma kowa ya ƙoƙari duk inda yake da wani masoyi ko ɗaya ko biyu, abin da ya gane ɗin ya ƙoƙarin ɗora masoyinsa. Shi ma in ya gane ya ce shi ma ya ɗora wani, to nan da nan alheri zai yaɗu a tsakaninmu. Sai kuma karantu irin wanda muka buɗe na harkar auratayya, wanda magidanta za su nutsu san yadda ake zaman aure, yana taimakawa. Sai kuma makarantu irin na gyara tarbiyyar matasa, su ma irin waɗannan suna taimakawa wajen gyara al'umma ta dawo kan siddi, ta daidaita tsakaninta da Allah subhanahu wata'ala. Amma a ƙarshe abin da nake jan hankalinmu, ya kamata mu ruɗe da yin istighfari. Ba ƙirga za mu yi ba, ko a tafi muke ko a zaune muke, mu zama astaghfirullah astaghfirullah, shi za mu yi taimazan mu da matanmu. Ubangiji sai ya tadarukin mu da afwa, sai ya shirye mu, ya haskaka zukatanmu wanda suka rufe, ya buɗe kunnuwanmu wanda suka kurince, ya buɗe idanunmu da suka makance, sai mu dawo kan hanya. Wannan shine abin da nake iya cewa, kuma addu'a ba za mu daina ba, za mu ci gaba da yi, kuma muna fatan Allah ya amsa mana kuma ya ci gaba da amsa mana. Duk wannan khubus ɗin da ake fama da su, Allah duka ya yi mana. Allah ka shirye al'ummar musulmi, Allah ka hore wa musulmi tarbiyya, Allah ka hore wa musulmi imani, Allah ka hore wa musulmi yaƙini, Allah ka hore wa musulmi shirya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya ƙara malam imani, Allah ya ƙara malam tsawon kwana. Bayanin na malam ruwan dare ne mai gama duniya gaba ɗaya. Dama abin da muka roƙon za a yi tambihi a kansa abubuwa ne guda biyu, yanzu an faɗi ɗaya, amma a cikin guda ɗayan ma malam ya kusa gamewa da hannu biyun gaba ɗaya. Na biyun yana da nauyi, in banda an ɗora mu muƙaddaman nan ta alkawari, to da sai in ce ba daga baki na ya fito ba, amma malam kafin na faɗa ne maka albishir. Wannan unguwa unguwa ce ta ɗalibanka, almajiranka, wanda muka halarci majalisai wanda ba za su irgu ba naka. Ko karatu da aka yi na kwanan nan na El Duniya da aka dinga yi duk Lahadi na tarihin sabon Annabi alaihi salam da ashiratun bashir bil janna ɗaya bayan ɗaya da matayan Annabi alaihi salam, akwai da dama sun halarta. Albishirin da nake so ne wa malam, duka waɗannan samarin da muka dinga zuwa da annoba ta zo, Allah ya baka nasara, imani ya shiga cikin zuciyarsu. Ban ga wani ɗaya da ya zami ba wallahi. Ba na ce babu ba, amma ban ga wani ɗaya ba. To kafin na faɗi maganar ne na so dama na fara malam albishi da wannan hasken cewar mun yadda mun gamsu maganar tasa tana taɓa imani, kuma akwai taimakon Allah cikin al'amarin. Abu na ƙarshe wanda za a rufe da shi shine malamin tsinci kanmu a wani lokaci za ka ga yaro wanda idan ka ba shi biro ko alƙalami ka ce rubuta sunanka da kalmomi na Larabci, wallahi ba zai iya ba. Amma shi ne za a dinga jayayya da musayan magana da shi akan sabon Annabi alaihi salam. Duk mai imani yana jin zafin wannan. Masu hankali kuma da wayoyin hannu wani rubutu suke yi, a yi ta rashin tarbiyya a cikin rubutun. Kowa a nan da zai buɗe wayarsa na tabbatar sai ya tsinci irin rubutun. Ba zan iya maimaita shi ba, amma abin istihza'i ne. Sai mutum ya ce Allah ya tashe ku da kaza, mu kuma ya ban mu da kaza. Ma'ana istihza'i yake wa wannan, yake wa wannan, kuma duk a cikin sabon Annabi alaihi salam. Ni na taso a unguwar nan akwai malamin Alkur'ani, wallahi ban taba jin an faɗi sunansa tsura ba sai an ce malam wani. To amma da masifar ta taso kawai sai ta fara daga kwalkwali. To ina son malam ya ja hankali akan wannan annoba da ta shigo. Allah ya kare harshen mu ya kuma kare imanin mu. Ni ba zan iya cewa malam ya yi ƙoƙari ba, dan ya sare wasa Allah ne ya sare mana shi, dan adam ba zai iya ba. Mun sha bibiyar idan an koma maulidi ƙarfe 3 mu ce wai malam ƙarfe nawa yake tafiya ofis, lokacin da amana ofis a hannunsa sai a ce 7, sai mu ce to da abin da ya tanada. Ni wallahi taran na kwanta bacci sai azhar. To Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara malam lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai mutumin yau me zai ce?
In muka kalli sabon Annabi alaihi salam a Madina, mun je gidan Abdulaziz al-Ka'ak, muka ga inda aka rubuta yadda aka yi gazotal Ahzab, ramin da suka yi, zurfinsa da tsawonsa da faɗinsa. An yadda tsawon gurin a yau dukkan gire da zamani sai ta kwana sama da 40 ba ta yi wannan ba. A kwana 6 suka yi da hannu. A kwana 6 suka yi wannan da hannu. Sun ce kuma ƙasar Madina mai ƙarfi ce, da aka giredoji na zamani, injiniyoyi a yau sun yadda girman gurin gireda a kwana 40 da ba za ta iya ba, amma da duka da hannu suka yi a kwana 6. Sannan ba sa bacci, dare da rana ruwan kibiya ake. Nana Ummu Salama ta ce ƙarfe kamar 3n dare za kamar lokacin magariba ta, ana tsananin sanyi, kamar kankara ce take zuba, amma haka bayan Allah nan suka haƙura. Da Allah ya jarrabe su da sanyi ko sai jarrabe su da zafi, ya hata suka tafi Tabuka. Nan ana tafiya, raƙumi da kansa yana yanke jiki ya faɗi, ko a samu raƙumin a soke, a ɗauko tumbinsa a matse ruwan a dinga sha. To kaga mutumin yau ce zai ce wani Allah wani abu. Akwai inda aka je ga zutul Muraisi, da ɗan Salula babban munafiki ya so ya haifar da fitina a cikin rundunar, da Annabi sai ce a tashi, da aka dinga tafiya ba a sauka ba sai da aka yi awa 30 saboda kashe wutar fitinar. To anan za ka gane jarumai, za ka gane yadda ake wa musulunci aiki. Ba himma yau, ba mu da wani abu da za mu iya faɗa. In ka ɗauki su Shehu Usman ɗan Fodiyo a nan, sai ga me za ka iya cewa a yanzu. Za su fita gurin yaƙi, ai doki in doka, ai musu rauni, amma in dare ya ƙura yaƙi talafa, sai su yi ta ƙiyamun laili. Bayan sun gama za su zo su dinga yin nazarin karatu, sai alfijir ya keto su tafi su yi sallah asuba su dawo. Haka suka rayu bayan Allah nan, suka dinga rubutu a lokacin da littafi yake da wahala, takarda take da wahala, abin rubutun yake da wahala, amma za a ga mutum ya zo ya rubuta littafi ya baiti 4,000 da ɗoriya a kan ilimi, a wancan yayi, a wancan yayi, a wancan yayi, a wancan yayi, a wancan yayi. Shi yasa yanzu ba abin da za mu yi sai dai mu roƙi Allah ya yi mana afuwa, ya kuma ya hore mana ƙurar himma irin tasu mu zo mana da ita. To dangane da sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda dai ya ƙi su, ƙin Annabi ne alaihi sake ƙin su, ma ya fake da agana yake yi. Wanda iso su subhanahu alaihi, ƙaunar Annabi alaihi ita ce ta sa yake son su. Wannan akan ka'ida haka Annabi alaihi faɗa: man ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, wa man abgadahum fa bi bughdi abgadahum. Kuma akwai wata wani tarihi, ba ma kissa ba ce. Malam Ali Khalil Alkantara, Allah ji kansa, a gurin da muke yin lacca na fage, ko lokacin da muka kira shi izo yi lacca, sai yake gaya mana Shehu Malam Tijjani bin Usman Zangon Bare Bare sun je aikin haji, Allah ƙara masa karamar lahira. Sun je aikin haji, sai suka haɗu da wani mutum a zaman Mina. Mutumin nan baya jin ƙishirwa gaba ɗaya a rayuwarsa. Sai suka hira da shi: "Bawan Allah, ya aka yi haka?" Sai ya ce: "Yau shekara ta 20, sai dai kawai in sha ruwa, amma ba don ƙishirwa ba, na daina." "Me ya faru?" Sai ce: "Ni a ɗabi'ata," in ji shi, "zagin sai na Abubakar radiyallahu anhu da sai na Umar radiyallahu anhu da sai na Usman radiyallahu anhu, shi gwaninsa sai na Ali bin Abi Talib radiyallahu shine gwaninsa." Ya ce: "Ina kwance bacci sai na ga an tashi kiyama, ga tafkin nan na Annaba sai ma an kewaye shi da mala'iku, amma ga Annabi alaihi salam yana buɗa mutane suna sha. Sai ga sai na Abubakar da nasa ɓangaren, sai na Umar da nasa, sai na Usman da nasa, sai na Ali da nasa, ruwan alaihim su biyar, huɗu ruwan alaihim alaihi salatu wassalam. Ya ce da ya ga wannan sai ce: "Wa'annan ukun aini ba nawa ba ne, wurin tafi gurin gwanina."
Yana zuwa sai na Ali ce kan kar ka ƙara su, wanda baya son Abubakar, baya son Umar, baya son Ali, ba ni ba shi. Yace sai na rasa yadda zan yi. Sai wura-wura sai annabi ya ce masa zo. Da ya zo, saboda shi annabin rahama ne, sai ce ka yi min alkawari ka daina zagin ukun nan in baka ruwa? Sai ce na yi. Ya ce tun daga ran da ya bani har yau ban ƙara jin ƙishirwa ba. Wanda duk yake gigi yake sha sai na Ali ne nasa ya zagi wa'annan, na tabbatar masa kai karambani ya je lahira. In ya mutu wallahi karambani zai daku ko ba su wani sai na Ali da shi. Wannan haka ake. Sannan a Baghdad, duk wanda ke so akwai littafi ne Hayatu Zalimina, akwai na ɗaya da na biyu, amma ka na siyo shi. Da na karanta shi sai na ga akwai wani babban hafsan soja ne a Bagadaza, babban bashi'e ne. Sai wani zai je aikin haji, sai ya kawo kuɗi dinare 1000 ya bashi, ya ce ka je ka kashe ka yi mankas, amma da akwai kalma da zan gaya maka in ka je gaban annabi sun ka gaishe shi ka faɗa. Ya ce mece ce? Sai ce in ya je gaban annabi alaihi ya gaishe shi ya ce masa baya ƙauna Abubakar, baya ƙauna Umaru. Ya ce kuma ba zai bar shi ita ba sai ya rantse ya yadda cewa in bai faɗa ba matarsa ta saku. Sai da aka yi haka da shi ya taho. Da ya gama aikin hajji ya je Madina, sai ya je gaban annabi alaihi da ya gaishe shi sai ga ai sharaɗi ne in bai faɗa ba matarsa ta saku. Sai ya faɗa wa annabi alaihi wannan kalmar. Ya koma rauda ya zauna sai bacci. Sai ya ga annabi alaihi ce in ka je ka ce masa 29 ga watan Almuharram zai tafi jahannama. Sai farka. Da ya koma Baghdad, daman babba ne a daular, sai ce a kira shi, ka dawo? Ya ce yi. Ka isar? Ya ce na isar, amma kai ma an ga in gaya maka. Me aka ce ka gaya ma? Ya ce ran 29 ga watan Almuharram za ka tafi wuta. Sai dinga zage-zage, ce a kama shi a kai shi kurkuku. Allah kai mu 29, aka kai shi kurkuku aka rufe. Ran 29 sai ga wani bafade ya silalo ya shigo kurkuku, ya ce yau fa mai gida an gamu, duk mayafan gidan nan an rufa masa jiki yaƙi. Sai ana tsalle ana tattaka shi, asuba na yi yana mutuwa. To daga nan mafi yawan masu gigi suka rabu da wannan hanyar. Hanya ce ba mai bullewa ba. So da ka yi hankali da wannan hanya, ba ta da kyau, ba ta bullewa. Komin abin da aka zo aka yi aka tafi, to za a samu matsala. Wanda suka zauna da annabi alaihi salamu suka yi masa alheri, ba a yi musu irin wannan. In mutum ya san girman annabi alaihi salam, ba a yi musu wannan. A nan ƙasar dukkanin sabon annabi su laƙabi ake sa musu na ganin girma, ruwanullahi alaihim. Wa'yansu masu wani kamanni da suka bambanta da mutane, in an zo ba a faɗarsu da sunan da Bahaushe yake faɗa, sai a saka ya saboda girmama annabi alaihi salatu wassalam. Wannan na roƙon mu kula da wannan. Amma wanda dai ya ƙi ji, to fa ba zai ƙi gani ba. In kuma ya gani, to ba zai ga da kyau ba. Wannan shine abin da nake son ja hankalinmu mu kiyaye irin wayannan. Sannan kalmar da na faɗa wadda annabi alaihi ce na ƙarshe su la'anci na farko, wannan yana ciki. Mutumin yanzu bai ba abin da yawa musulunci, amma ya duba na farko ya zage shi. Yanzu wanda ya karanta Ƙur'ani, ai sai an ba sai na Abubakar lada domin shi ya haɗa Ƙur'ani. Sai an ba sai na Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu lada domin shi ya haɗa Ƙur'anin ya rubuta. Aka zo kan sai na Usman radiyallahu ya zo ya sake ya haɗa, aka samu wannan musafi na yanzu ake amfani da shi. To wanda duk suka yi wa'annan ayyukan, a ce kuma shikenan ba wani abu nasu na alheri, sai kuma mutane su dinga bin su da bita da kulli. Kowa san wannan hanyar da aka bi ta ba mai kyau ba ce, ƙarshe ba zai kyau ba in ana yin wannan. Ƙasashe sun yi irin wannan, kamar Misira, ai kamar ba taɓa yi ba. Da Misira ta yi toro, amma da Ubangiji ya kalli gurin Kallo na jalala gaba ɗaya ya rushe wannan abu. Yanzu ko ba a taɓa sai wanda suka yi ilimi suka karanta an yi haka. To wannan ƙasar ta mai ita ma abin ya shigo anai, amma an ne mana albishir, Ubangiji ya rushe abin zai yi, shi ma ba zai ci gaba da abubuwa irin waɗannan ba. Kuma wanda duk ya tunkari wannan, in yana ɗaukan abu ne na wasa, to ya daina. In dai Allah ne ba zai ƙyale shi ba. In dai Allah ne ba zai ƙyale shi ba. Zai masa abin da bai taɓa tsammani ba, saboda azizu ne kuma hakimu ne. Saboda haka mai hattara wannan guguwa, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye haulanmu. Cutar shubuha ita ce wannan a ciki, takan sa mutum ya dawwama a wuta. To Allah ka raba mu da cutar shubuha, Allah ka raba mu da cutar sha'awa. Dan duk sharri yana cikin guda biyu na cutar shubuha da cutar sha'awa. Ta shubuha ita ce ta kuduri, da mutum zai kuduri miyagun abubuwa a ransa yadda aka yake tafiya. Ta sha'awa kuma shine son mallaka, son shuhura, da kuma sha'awa ta fata da fata, da kuma sha'awa ta wa'yansu abubuwa shaye-shaye, duk wanda suna cikin wato cutar sha'awa. Wajen ninki uku take da shi. To duk muna roƙon Allah ya kiyaye haular mu ila yawmil qiyamati. Kuma ina jan hankalin kowa ya dinga yin addu'a akan wannan, cewa Ubangiji ka ba mu kariya, ka kare zuri'a mu ko bayan mu, kar ka bari su zame. Allah ka tsaya mana, ka tsaya zuri'ar mu ila yawmil qiyamati. Allah ka taimake mu, annoba da ta taso mana Allah ka kashe mana ita. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.